Tun yana shekara 4 ya makance, amma ya zamanto malamin falsafa ta kaiwa ƙarshe baki ɗaya, ya zamanto a fanninsa an sallama masa. Ai yana daga cikin wanda malam ya kawo a baya, ya ce duka rayuwar mutum za ka ga mutum da basira da ilimi da hankali da waye da waye, amma da an zare imani a rayuwarsa sai ka ga ya koma yadda ka san mahaukaci. To a lokacin ya buga misali da Abul Ala a baya, ya buga mana misali da shi, ya ce gashi nan mutum ne mai basira, mai ilimi, mai kaza, amma da aka samu matsala wajen imani shi sai aka samu matsala. Shine ai muka faɗa, yana daga cikin aƙidun Abul Ala, yana kallon haramun ne a ci nama, haramun ne a ci nama, saboda ba za ka ci nama ba sai ka kashe rai. Yadda ranka ke da daɗi haka wanda ke rayuwa da wannan naman insani ya ce yadda ranka ke da daɗi haka ransa ke da daɗi. In kaza ce haka. Ya ce to babu dalilin da zai sa mutum ya kashe wani rai saboda shi ya ji daɗi. Aƙidarsa kenan, kuma baya cin nama. Bal ba ma haka ba, a irin riguna da ake amfani da su na da na fata ko takalmi ko wani abu, duk abin da ke alaƙa da fatan dabbobi ko gashinsu to baya amfani da shi. Ce shi ina kansa ta ishe shi. Ya rubuta rubuce-rubuce akan ra'ayoyi mabambanta mala, inda ya fayyace waɗansu matsaloli wanda kuma shine cikin matsala. Yana daga cikin abubuwan da ya kawo Abul Ala a tsarin rayuwar shi, shine ce bai kamata ya aure, mutum bai kamata ya aure ba. An ji wani ra'ayi ce bai kamata ɗan adam ya yi aure ba, kuma shi Abul Ala da har ya bar duniya bai yi aure ba. Ya ce domin ba yadda za a yi ka kawo mutum ya dinga shan wahala a duniya kuma kai ne dalilin zuwansa duniya. Ko yanzu nan mutum fa idan ya sha wani irin